Mace kana nuna wa duniya gaba ɗaya kawai ga kanan ga yanda kake. Ita kuma a riga cewa ga mijinki fa, ga haba wa bawan Allah. Baka mata adalci ba ko menene ta maka.
Jam'iyyar NNPP ta kori Kwankwaso. Makusanciyar G-Fresh da Sadiya Haruna ta yi fashin baƙi kan rikicin. A halin da ake ciki dai yanzu haka, jam'iyyar NNPP mai alaman kayan marmari ta fidda wani sanarwa inda ta ce ta sallami jagoranta, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, a cikin jam'iyyar. Wannan labari dai ya zo ne tun bayan da BBC Hausa suka ruwaito kan cewa yanzu a halin da ake ciki Kwankwaso baya ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar. Sai dai daga baya kuma wani majiya kuma ta sake fitowa ta faɗi cewa babu wanda ya isa ya kori Kwankwaso daga NNPP, cewar Buba Galadima. Wani tsagi na jam'iyyar NNPP mai baya a ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya sanar da koran 'yan kwamitin amintattun da suka dakatar da jagoran jam'iyyar. Ɗaya daga cikin jigo a jam'iyyar da ke biyayya ga Kwankwaso, Injiniya Buba Galadima, ya shaidawa BBC cewa sun ɗauki matakin ne a wani taro da suka gudanar a Abuja a wani yunƙurin na fasalta al'amuran jam'iyyar. Wannan mataki na zuwa ne bayan a ranar Talata an samu labarin da ke cewa NNPP ta dakatar da Kwankwaso kan zargin yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. Sai dai Injiniya Galadima ya ce sun yi mamakin jin labarin dakatar da Kwankwaso saboda su ne kwamitin amintattun, kuma ba su san da zaman rassan jam'iyyar da ke cewa sun dakatar da Kwankwaso ba. Ya ce akwai lokacin da suka kaddamar da kwamitin bincike kan waɗanda suka aikata laifuka a jam'iyyar, kuma shi a iyakar saninsa babu Kwankwaso a ciki. To labari na gaba kuma shine a halin da ake ciki yanzu wata makusanciya ta jini tsakanin G-Fresh da Sadiya Haruna ta fito bainar jama'a a TikTok ta yi fashin baki kan rikicin auren nasu. Ga dai bidiyon nan sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. Ku sha kallo lafiya.
Allah jama'a, yau na fito ne in magana akan G-Fresh Alamin, Sayyada Sadiya Haruna da kuma Baby Nice. Sayyada Sadiya Haruna, you are a very strong woman. Very strong. If I say strong, I mean a very strong woman. A very strong woman wanda ba kowa ba ne zai iya yin abin da kika yin nan. You are a very, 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 very strong woman. G-Fresh, kai da ka fito kana cewa idan ka faɗa abin da matarka ta maka za a tsani matanka na shekara 10. Kada ka manta fa kai ka gaya ma duniya har yanzu da aurenta a kanta da igiyan aurenta guda uku. Kuma kake wannan displaying character ɗin nan. Abin da kake yin nan ban san ko a gurinka wayewa ba ne, amma kuma illiteracy ne. Ba wayewa ba ne, ba ilimi ba ne, kuma ba exposure ba ne. Baby Nice, ke kuma you are too beautiful to be a second option. Ga bidiyon ke kika yi bidiyo kika sa a social media. Da kanki kika yi bidiyo kika sa a social media. Da a ce G-Fresh yana son ki tsakani da Allah, wallahi mu gaya juna gaskiya, da bai aure Sadiya Haruna ba. Sadiya Haruna, ki ƙara haƙuri duk da kina da haƙuri, saboda duk wanda ya kalli abin da G-Fresh yake a social media, ban so in fito yin magana ba, amma na fito na yi magana sai dai a yanka ni. Na yi magana yau kuma dole in yi magana saboda abin nan yana damuna. Baby Nice, bai kamata ki zamanto ki contributing a ciwa mace yar uwanki mutunci ba. It's not right. G-Fresh kuma idan kuka kalli abin da yake yi, ko observe na matsayin ku na masu ilimi, akwai masu ilimi da yawa a TikTok. Abin da G-Fresh din Alamin ɗin nan fa yake frustration ne fa. Frustration ne. Ina ga bai san yanda zai koma ya je ya ba matarsa haƙuri ba ne. Frustration ne kawai yake damun shi yake wannan shirman. Amma wannan ya ba wayewa ba ne. Me wayewa a cikin abin da yake yi? Sayyada Sadiya Haruna kuma yanzu ne kika tabbatar wa duniya ke masoyiya Annabi ce ta gaske, kuma kin riƙe Allah, kuma kin girma, kuma mature, kin nuna maturity. You are matured over matured. I salute you for this.
Don Sayyada Sadiya Haruna da na sani tun kafin fara TikTok, mace ce mai hayaniya, ta yi da wannan, ta yi da wannan. Duk da kina da story, bad story da yawa a baya, wanda mutane suna tunani kaman eh, waye waye waye, wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan. Amma idan kuka duba abin da G-Fresh yake yi a social media, ku ga shirun da Sadiya fa ta yi. Eh, ta yi shiru, ta yi shiru kaman bata san menene yake tafiya ba. Ai ko mahaukaci ne ya kamata ya san daga ina ne, ya san root din wannan problem din. Eh, ya san wane ne mai gaskiya, wane ne marasa gaskiya. Kun gani, ban san G-Fresh ba, ban san Sayyada Sadiya Haruna ba, ban san Baby Nice ba, amma yanayin rayuwansu a social media kaɗai ya ilimina ya nuna min, ilimina ya riga ya kai ni asalin inda root ɗin problem ɗin yake. So gaskiya abinda G-Fresh kake ba wayewa ba ne. Babu wanda yake supporting ɗin mutumin aure. Definitely Sadiya Haruna, ke fa duk wanda ya sai rariya ya san tabbas za ta zubar da ruwa. Asali fa ke karan kanki, ni ban san me ya kai ki auren G-Fresh ba, duk da wancan ba problem ɗina ba ne. Amma kuma ke karan kanki kin san da cewa eh, shayi wataƙila ke lokacin soyayya kina ji da shi, kina son shi tsakani da Allah. Ke kin yi aure mijinki tsakani da Allah ne, da zuciya da kin aure shi ku gama rayuwanku tare ne. Ke baki aure shi, ke dai zuciyanki is clean. Abinda fa na lura da shi kenan, Sayyada Sadiya Haruna. Shi yasa baki ma kalla lapses din shi ba. Amma G-Fresh kwata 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 ba mijin da ya kamata ki aura bane, ba ma type ɗinki bane. Kina kallon yanayin social media life ɗin shi ma kin san da cewa dole sai ya miki wannan tafkan. Fine, tunda kaddaran ki ne wannan, kaddaran ki ne na rayuwa, kuma Ubangijin Allah ya san zaki overcoming din wannan kaddaran, shi yasa ya jarabce ki da wannan abun. Sai ki kara haƙuri, ki kara addu'a, ki riƙe Ubangijin Allah. Allah zai daɗa haɗa ki da masoyanki na gaskiya. G-Fresh, kana ikirari da cewa wai kai mai rufa matanka asiri ne. Ba rufin asiri a cikin abin da kake mata a social media ɗin nan. Babu magana rufin asiri. Ka riƙa bidiyo da wata mace, ka riƙa bidiyo da wata mace, kana nuna wa duniya gaba ɗaya kawai ga kanan ga yanda kake. Ita kuma a riƙa cewa ga mijinki fa, ga ba wa bawan Allah. Baka mata adalci ba. Ko menene ta maka, kana cewa ba in ka fito ka gaya ma duniya abin da Sadiya ta maka, sai an yi shekara, sai an tsane ta da shekara 10. To ai mutane ba wawaye bane, mutane suna gani fa, kowa yana gani. Wallahi sai dai kai a tsane ka na shekara 10, ba dai Sayyada Sadiya Haruna ba. Ni ban san ta ba, ban san ka ba, ban ma san Baby Nice din ba. Baby Nice, you are too beautiful. Kin ke kyakkyawan mace ne wanda bai kamata a yi using ɗinki ba. Eh, ya kamata ki zama number one, ba wai amfani da ke a second option ba. You're too beautiful for that one. Kun ga dai Sayyada Sadiya Harunan nan, ni ba sanin ta nayi ba. After all ma mun taɓa haɗa saurayi wanda ma bata sani ba, ni ne ma na san an yi haka ɗin. Eh, kun ga idan naga ana humiliating ɗinta a social media, kamata in fito ko in murna da a ce ni irin mata jahilai wanda maza suke haɗa, maza suke shigan tsakanina da mata yan uwana ne. Amma kun ga da yake na ga ba mata adalci ba, na fito na ga duniya gaskiya. Ni fa gaskiya nake faɗa. G-Fresh kan ma complete ni ban san shi ba. Wannan Baby Nice din kuma kawar ƙawata ce. Eh, kina da kawa ke Baby Nice. Kawar ki wannan Maryam din da take posting video ku da ke da G-Fresh ɗin nan, masoyiya ta ce na gani kai na gani kashe ni masu kai, ƙawata ce sosai, wanda ni in kun ga naje Kano ma naje gurin wannan Maryam din ne. To da yasa lokacin da na ga Maryam tana posting video in Baby Nice da G-Fresh, na kira ta a waya ce da Maryam, bai kamata kina supporting din irin wannan abun ba, saboda ciwon ya mace fa na ya mace ne. Maryam kawai ce mun ta yi, "Eh Safiya, ki haƙuri." Kun ga dai that means akwai lauje cikin dami. Ni na san Maryam ba za ta taɓa supporting ɗin irin wannan nonsense ɗin ba. She will never support that kind of nonsense. I believe wata rana Maryam sai ta delete wannan video a wall ɗinta. Amma wannan ai shirme ne, wannan ai ba wayewa ba ne. Wallahi tallahi abin da kake yi G-Fresh, ka ji tsoron Allah. Aure ya wuce wasa. Mutane kuma ba jahilai ba ne.
Kana cewa za ka fito duniya ka faɗa, ka fito duniya ka faɗa mana abin da ka nuna ma duniya kaɗai ya nuna ma duniya, ya riga ya nuna ma duniya wane ne kai. Ya riga ya nuna duniya wane ne kai. Duk tsanan da mutum yake wa Sayyada Sadiya Haruna, wallahi tallahi idan aka bi biography abin da ka yi wa 'yar matan nan, Sayyada Sadiya Haruna ko, she is a very strong woman. Mace ce mai haƙuri wanda a cikin kai 100% ɗin mata a wannan zamani da muke ciki, wallahi 99% ba za su jure wannan abin da kuke musu ba. Wallahi Baby Nice, da ni ne kika yi wa abin da kika wa Sadiya Haruna, na rantse da girman Allah da yanzu na aje ki a matsayinki, da na daɗe da aje ki a matsayinki. Bata damu da ku ba, tana nan tana kan neman albarkan iyayenta. Ni da ban san ko Sadiya Haruna tana da baba ba, tana da mahaifi, ban sani ba. Dan dai naga ta fi yawan yawaita maganan mahaifiyarta. Tana nan tana rayuwanta, ta manna muku hauka ma, tana business ɗinta, tana neman na kanta, ta fita sabgan ku. Ba sai ka fito ka gaya ma duniya abin da Sadiya da maka ba. Eh, ku fito ku mun ca akai, am equal to your tax. Abin da kai wa 'yar matan nan, abin da kai wa matan nan, auren ku kwata-kwata how many months ne? Ya ishe duniya su san wane ne kai. Hakan kuma ba wayewa ba ne. Idan you are frustrated, ba ta wannan hanya ya kamata ka bi ba. Gwara ma ka je ka nemi gafara a gurin matanka. In ta gafa za ta iya haƙuri ku shirya, fine, saboda babu wanda yake encouraging ɗinku auren ku ya samu problem ko kuma auren ku ya mutu. Sayyada Sadiya Haruna, Allah ya saka miki da mafi alkhairi. Idan fa Jibril Shaka ya dawo.